Gaskiya abin da aka faru nan ba a yi shi, an yi cikin kuskure. Ka dubi sarki mai daraja da iyalin shi da jama'an da yake ɗauka, ka ce wai ka bashi awa 40 da kaman wani laifi yayi, wani laifi suka yi. Wannan kaɗai ya isa inda doka tana yi su kai karan gwamnati, saboda su ba ruwansu. Ya kamata a ce wa mutum ma sai an gaya masa laifinsa ma sannan a masa irin wannan. Gaskiya mu je muna bayan shari'a. Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation a da shehi suna gyara, suna goyon bayan a bi shari'a, a bi doka. Matsayin shehi akan wannan, kan abin da yake faruwa shine lallai bin doka na ƙasa yana da muhimmanci sosai. Abin da yake faruwa kan masarautu ko sarauta da gwamnatin Kano ta yi, bayan an ce an turo mata cewa ta dakatar da ci gaba da wannan al'amari na rushe sarautu saboda duba hasarorin da yake ciki na al'umma na ƙasa, saboda a zauna lafiya, aka ce a ba da lokaci har zuwa 6 ga wata har a duba magana. To aka ce cikin gaggawa ita gwamnatin Kano ba ta yarda da wannan shari'a, wannan takardar ba. Bayan ta tuna lokacin da ta take hargowar siyasa ana neman tabbatar da gwamnati, wannan kotun da ta dakatar ita ce aka yi ta binta har ta tabbatar da gwamnatinsu. Saboda haka lallai lallai, alhamdulillah, a wannan waje da dai mu san abu dalilin da yasa suka yi ba, an samu kuskure. Kuma bai kamata a nuna wa 'yan ƙasa cewa doka ba ta da amfani ba. Dole a nuna wa 'yan ƙasa doka tana da amfani. Kuma duk da dai abun a yanda yake, musamman wani cikin al'amuran bayan an ci gaba an yi naɗin, maimakon a jira ma a yi abun cikin daraja, a ɗauki sarki da ake cewa an yi shi sarki a shiga da daraja yadda aka saba. Ka gane, aka zo aka ce cikin dare aka yi su mogalin babban sarki irin sarauta masarautar mu irin ta Kano mai daraja. Aka ce duk wannan abu yana zama kamar wasa. To gaskiya mu ba ma goyon shi, baya goyon bayan abin da yake faruwa a Kano, saboda Kano kowa ya san muhimmancin ta a cikin arewa, a cikin Afirka gaba ɗaya. Dole a taru a haɗa kai a kawo zaman lafiya cikin ƙasa. Zaman lafiya shine bin shari'a. In aka bi shari'a sai a zauna lafiya, amma in aka babu shari'a to gaskiya akwai fitina a ciki. Mu gaskiya muna tsaye bayan shari'a. Duk abin da shari'a kuma ta tabbatar to kowa yana bayan shi. Shine zai kawo hankali, shine kawo zaman lafiya. Duk abin da suna faruwa a ƙasar nan namu rashin bin shari'a ne, rashin raina shari'a, raina hukumomi ne da shari'a ba ta daraja ba. In ka je sauran ƙasashe duk abin da ake yin nan to shari'a ana bin doka ne, sai kowa ya zauna. In ka bi abi doka a zauna lafiya. To duk da dai kowa na da irin ra'ayin shi, to amma da Allah shi yana kira duk abin da aka ce shari'a ta shigo to a riƙa bata don a ƙara samun zaman lafiya, a bawa doka daraja. Don raina doka ana koya na baya su raina gwamnati ne. A ce ai gwamnati ma ta hana, doka ta hana, doka ta ƙasa gaba ɗaya wanda ta isa gwamnati ta ƙasa ta cike da komai. Duk da ƙasa ƙasar ka ce kana da iko, kana da iko a cikin ƙasar ka gwamna ka yi duk abin da amma ka duba gwamnati tarayya kuma ita kuma za ta duba ƙasa me zai faru ne. Misali masarautu guda biyar da ake cewa an rushe su, a gane fa masarautu ne fa masu daraja, mutane ne masu daraja. Masarakunan nan suna da iyalai, suna da su ba su da wani laifi. Su fa kawai an ce an yi creating din masarauta, aka je aka yi zaɓe su suka zama sarakuna, su ba su da wani laifi. To bai kamata a cikin ɗan lokaci, a cikin kwana 3, ka dubi daraja kamar sarkin Kano, sarkin Bichi, sarki, ka ce a kwana 3 an kore shi, awa an ba shi awa 20, zama an ba shi awa 24 ko awa 40, 48. An yi hankali a nan, mutane masu daraja. Shi baya goyon bayan wannan. Amma da babu hukuma kuma an yadda an zauna an yi da sauƙi, ba su da laifi, ba laifin da sarakuna suka yi, su an kawo su ne. To bai kamata kuma irin wannan ana ta ba a yi ta dariya ana cin mutuncin mutane, irin manyan mutane irin wayannan a ce a arewa suna gudu, kayan su ba su dawo suka ɗauka ba, yawancin sun yi tafiya, iyalan su aka bi jama'a. To yanzu nan gaba ina kuma za su dan institution din kenan da muke da shi na masarauta an ci mata mutunci, to me kuma za mu sake dogara da shi? Komai namu an ci mana mutunci a arewacin ƙasar nan. Duk saboda irin wannan mun rena kanmu, mun rena kanmu, an rena mu. Mu muka sa wasa.
Duk abun da muka bi protocol, in an tabbatar da cewa yes, wannan abun sharaɗin ya bi, an bi dokoki, ya kamata a cire wayannan masarautu, falillahi alhamdu, cikin kwanciyar hankali an yi, an tabbatar an ba su lokaci su ɗebe iyalansu, an yi wannan duk wannan magana ne. Amma abu duk abu kamar wasan yara, bayan abu mai daraja yanzu an zo an rikita ƙasa. Gari irin Kano yanzu an kawo police, an kawo an ci gari, kuma wayannan alhamdulillah dukansu family ɗaya ne, duk family ɗaya ne. Su kansu wanda aka duba kansu, duba darajarsu, su girmama kansu, mutane su girmama, duk mutane ɗaya ne. Mu kawai sun samu muna magana ne a baya. Za a federal gama ta da ƙarfi da duk yadda take so saboda a samu zaman lafiya a cikin ƙasa. In babu wannan dokar fa shikenan kuma mun rikice kenan. Ba kuma ana bin dokan wai don a ce saboda an ba wani janibi, a mana magana gaskiya da a riƙa bin doka. In doka ta zo, don Allah manyan ƙasa ku ba wa doka daraja don kowa ya bata daraja. Kan a riƙa yin abu kamar na lokaci. A yi haƙuri, misali kamar gwamnatin Kano take ci yanzu, saura shekara 3 ne misali, ko sai aka ce an yi wannan rikicin, sai kuma aka ce bayan shekara 3 an zo zaɓe an kada ita misali, to me amfanin abin da aka yi din? An ci daraja. Ai kamata ma yi gaskiya, a duk da dai ba magana mu ba ne, ya kamata masarautun ƙasar nan a musu wani maciya ta kansu, tunda masarautun suna da daraja, suka riƙe al'umma, sun fi kusa da al'umma.
A baya shi yana kira akan cewa kar 'yan siyasa su maida sarautu su kasance dandalin wasan 'yan siyasa. Yadda za a ce kowane gwamna ya zo yana da sarkinsa, kowane gwamna ya zo yana da sarkinsa. Ban san ko har yanzu kuna za ku ta za ku fahimci wannan magana.
Har yanzu muna kan wannan, har yanzu muna yanzu misali yadda aka faɗa ne wannan, yanzu ka ci an cire wannan, gwamnati za ta dawo kuma sai ta ci za ta dawo da su, abu ya zama dan abin da muke da darajar da shi ana wasa da shi. Dan Allah da annabi shugabanni su zauna kawo mana zaman lafiya cikin ƙasar, amma dole a bi doka. Ba wanda ya fi ƙarfin doka a cikin al'umma, babu. Kuma doka dama sai ya fara da manya sannan za ta yi aiki a cikin kowa da kowa. To wannan matsayin mu, muna bayan dokan ƙasa, muna bayan doka, a bi doka dukkan ɓangarorin, kowanne ya bi doka shikenan. Amma kuma a duba daraja jama'a. Arewa tana da daraja, musulunci yana da daraja, masarautun da suna da daraja. Gaskiya abin da aka faru nan ba a yi shi, an yi cikin kuskure. Ka dubi sarki mai daraja da iyalin shi da jama'an da yake ɗauka, ka ce wai ka ba shi awa 40 da kaman wani laifi yayi, wani laifi suka yi. Wannan kaɗai ya isa inda doka tana yi su kai ƙaran gwamnati, saboda su ba ruwansu, su an kawo su ne su zo su sarauci kawai, an ci an zaɓe su, ka zo awa 48. Ai ba musulunci ma a cikin wannan abu. Za a iya naɗa sarkin a zauna a wani gidan yana sarautar shi, su kuma ce zo da hankali su ɗebe kayan su. Amma abu kaman koran wani abu akan watakila biyan buƙatar mutum ɗaya, a ci mutuncin al'umma wajen dubu wani abu. Masarautun nan yanzu ka duba an samu ci gaba, kuma mutanen wajen akwai daraja ne. To da Allah da annabi a bi doka. Ina ji wannan abun federal government ta gani aka dakatar don a yi consultation. In an yi consultation an ga cewa ya kamata wannan abun da aka yi a yi, lalar sai a ci gaba da shi. Da dai ba wajen magana mu ba ne shi masarautun ma yadda suke. Sarauta ta fi ƙarfin ma wani ma ya shiga ya yi magana, ko ya ce yan an shiga yan majalisa sun yi shi kenan, kamar yadda shi ya faɗa, a mai da masarauta wajen wasa. Sarkin nan gaskiya a maganar masarautu gaskiya ba wanda yake goyon bayan a cikin mutuncin masarauta, kuma ba laifi ba, kuma ci gaba ne. Kuma da mutane yanzu kowace masarauta akwai ma'aikata, akwai jama'a a wajen. To a lokaci ɗaya an zo an ce duk a fita ko a shi akan me? To ya kamata a ce wa mutum ma sai an gaya masa laifinsa ma sannan a masa irin wannan. Duk dai ba wajen magama mu dai matsayin mu shine muna goyon bayan a tabbatar da shari'a.